Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba. Jarababbiyar ƙwaila kashi na 22. Ɗiftai tana zaro ido jin ya rufe mata baki da nashi yana bata wani irin siritaccen kiss mai narkar da zuciyar masoya. Kana a hankali yana dawo da hannuwan shi cikin rigarta yana shafa tsayayye na shanunta har zuwa nufinta cikin wani irin salo. Habawa, ai a take Zee Baby ta yi lamo a jikin shi tana karɓar saƙon shi tare da bankaro mai duka breast ɗinta. Tana lumshe idanuwanta domin wani irin abu take ji yana taso mata wanda bata san daga ina yake zubowa ba. Daga ɗaya ɓangaren kuwa ƙasanta sai zuba yake yi mata kamar korama. Shi kama Hafiz ya riga da ya lula wata duniyar domin duk illahirin jikin shi rawa yake yi tun da ya fara kissing ɗinta. Hakan yasa yake komai cikin zafi-zafi kamar zai cinye bakin. Ga hajiyarsa sai tsalle take da haniniya kamar doki zai yi harbi. Gabaki ɗaya ya gama shiga hannu, cire bakin shi yayi daga nata ganin ta sakar mishi jiki bayan ya yi musu fatali da komai na jikinsu. Shiga karanto addu'ar saduwa da iyali yayi tare da neman hanyar shi, wadda kuwa bai sha wahalar samun ta ba saboda ni'imar da ke fita a wurin mai santsi sosai. Fat kawai kake ji, sai gashi a cikin killatacciyar fatarta. Wani irin ihu Zee Baby ta saki a lokacin da ya tare da kukan rabuwa da budurci. Shi kama Hafiz haɗiye wani abu yayi da ya tokare mishi na daɗi kafin ya fara jujjuya jikin shi a jikinta. "Wayyo Allah ya Hafiz, dan Allah ka yi haƙuri ka ɗaga ni, zafi nake ji, Allah please ya Hafiz," ta faɗa da ɗan ƙarfi jin ya ƙara gudun shi a cikinta. Shi kuwa Hafiz ko jinta baya yi, amma yana ƙoƙarin binta a hankali sanin ita ɗin yarinya ce ƙarama kuma bata saba ba. A hankali yake wani ɗan iskan kukan kissa yana yi yana shan yaji. Shaidar yana jin daɗin abin sosai a cikin kanshi. Sosai Zainab ta galabaita, amma ta saki baki kawai tana kallon yadda yayan nata ya gigice yana haƙarta, ko kunya baya ji. "Well done Zee, kin kai mace, haka ake son kowace mace ta kasance a gun mijinta a duk lokacin da ya zo domin biyan buƙatar shi, to ya samu cikakkiyar gamsuwa 100%. Wannan shine magana." Cikin wani irin mayen santa ya ce, "Na gode sosai my Zee Baby, kin bani farin ciki mara misaltuwa, kin shayar da ni zumar ki wadda ɗanɗanonta ba zai taɓa fita daga bakina ba. Tabbas wannan ranar ba za ta taɓa goguwa a idona ba har abada. Allah ya yi miki albarka Zainab, Allah ya saka wa Abba da Daddy da alkhairi da ya aura min mace ɗaya tamkar da dubu. Thank you so much, my only one." Ya ƙare yana manna mata kiss a goshi. Ita zai Zainab da ido kawai take bin shi tana jin wani irin daɗi a ranta domin kalaman shi ba ƙaramin faranta ranta suka yi ba. Miƙewa yayi a hakan ya nufi bedroom ya haɗa mata ruwan ɗumi, kana ya dawo ya ɗauke ta. Da kanshi ya gasa a bar shi sosai, kana ya yi musu wankan sabulu, daga nan suka yi na tsarki. Ya ƙara ɗauko a bar shi suka fito. Shi ne da kanshi ya gyara bedsheet ɗin ya saka musu wani, kana ya saka mata wasu kayan baccin, shi ma ya saka nashi. Daga nan suka yi kwanciyarsu yana maƙale da Zee Babyn shi yana saka mata albarka. Jannat da Uncle Shahid. Tun da suka shiga bacci ba su suka tashi ba sai da asuba. Bayan Uncle Shahid ya dawo daga masallaci ya wuce gun Isha a falo ya sami Yusuf da Hamidda zaune suna kallo. "Good morning ya Shahid," Yusuf ya gaishe shi. "Morning too bro, how was your night?" "I'm good alhamdulillah. Ina kwana Daddy?" cewar Hamidda. "Lafiya ƙalau daughter, Isha fa?" ya tambaya cike da kulawa. Cikin girmama Hamidda ta ce, "Tana bedroom ɗin Daddy." "Ok," kawai ya ce. Ya nufi bedroom ɗin Ishi. Zaune ya same ta tana lazumi, wuri ya samu ya zauna sai da ta idar kana ya duko yana manna mata kiss a goshi kamar yadda ya saba tare da gaida ta. Murmushi Isha tai tana shafa sumar shi tace, "Babana, ina Jannat, ya jikinta?" Wani irin limshe ido Shaidu ya jin Isha ta ambaci rayuwar shi, kana ya buɗe baki a hankali ya ce, "Da sauƙi sosai Ishe, na ma barta tana sallah na je masallaci." "Yauwa babana, to Allah ya ƙara baku lafiya dukkaninku. Yanzu mu je ka ɗauki abinci sai ka tafi da shi," Isha ta faɗa tana miƙewa tsaye. Hakan ya sa ya biyo ta a baya cikin takun shi mai cike da izza ga ɗaukar hankali. Suna fitowa falo Isha ta nufi kicin, shi ko ya nufi cikin falon. Cikin tsare gida ya ce, "Yusuf, ka karɓo min kayan abinci a gun Isha ka kai min part ɗina." Yana gama faɗar hakan bai jira cewar Yusuf ba ya bar falon. Shi ma Yusuf bai wani damu ba ya nufi gun Ishan domin ya karɓi abincin. Shaidu kuwa yana shiga gidan shi tun a Falon ƙasa yake jiyo wani irin daddaɗan ƙamshi mai tsayawa a rai. Cikin zumuɗi ya ƙarasa shigowa falon, sai dai kafin ya yi magana ya ji ta ɗal a jikin shi tana faɗar, "Oyoyo, Uncle Shen na ya dawo, oyoyo." Wani irin ƙayataccen murmushi Shahid ya saki tare da ƙara riƙe ta tsam a jikin shi. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Good morning, my sweet Jannat, how are you?" Murmushi Jannat ta yi mai cike da jan hankalin mijin nata, kana ta ce, "Morning too, my sweet uncle," tare da ɗora ɗan ƙaramin bakinta akan nashi tana lasan lips ɗin shi. Ajiyar zuciya ya ja lokacin da hannuwan shi ya sauka akan mazaunanta masu firgita duniyar shi, kana ya limshe idanuwan shi yana sauke numfashi. Kusan minti 3 kafin ya ɗauke ta tak ya koma kan kujera ya zauna, kana ya zaunar da ita akan cinyar shi. Cikin shagwabarta da ta saba da ita ta ce, "Uncle Shen na," ta faɗa idonta cikin nashi. Shiru yayi bai ce mata komai ba, domin gabaki ɗaya duniyar tashi lulawa take yi wani wurin. Ganin hakan yasa ta fara murza mazaunanta akan cinyar shi tana kukan shagwaɓa mai cike da taɓara. Da sauri ya dafe kanshi tare da tattaro jarumtar shi wadda yake rasawa a duk lokacin da yake tare da ita, ya ce, "Oh my sweet Jannat, menene?" Ya tambaya yana jawo ta jikin shi. Aiko a daidai wannan lokacin Yusuf ya yi sallama ya shigo falon, hannuwan shi ɗauke da manyan warmers da Isha ta zubo musu abinci a ciki. Ido ya ɗan waro ganin yadda suke maƙale da juna, duk da ba yau ne ya fara ganin su ba. Amma wannan kam akwai ayar tambaya a cikin shi. Da sauri ya doka sallama gudun kar su yi wani abin ba tare da sun san yana wurin ba. Amma ina, ya makaro, domin kuwa Shahidu bai ma jin komai balle ya gani, in dai yana tare da 'yan lelen shi. Ita ko Jannat ta ji shi, amma shauƙin uncle ɗinta da rigimar da take ji da shi ya hana ta kula da amsa sallama. Ganin hakan ya sa Yusuf wucewa cikin sauri, shi kam ya ijiye abincin a kan dining ya ƙara gaba abin shi. Ran shi fal tunanin yau Shahid da mamakin shi yadda yake koma a gaban wannan jinjirar yarinyar. Ko me take mishi oho. Can kuwa sai yayi dariya cikin shaƙiyanci ya ce, "Oh big bro, kana da gaskiya, Jannat ta ga gadon baccinka dole ka susuce. Ƙwal uba, Tsokanar big bro abin da ke da wahala a gun Yusuf, domin kusan halin su ɗaya shi da Shahid, amma gashi yana dariya. Su kuwa suna can duniyar love, sam ba su san shigowar shi ba balle fitar shi. Cikin wani irin yanayi Shahid ya haɗe bakin shi da na 'yan renon tashi suka shiga kissing ɗin juna kamar ba gobe. A zafafa Uncle Shahid ɗin ya ɗora hannuwan shi akan ɗinta da suka ƙara cikowa sosai. "Oh my Uncle Shahid na," shine abin da ya fito daga bakin Jannat cikin jin daɗin abin da ya mata. Amma zuciyarta falfar gaba kar ya ce zai yi tsinta, domin sam bata manta gamansu ba. Shi kuwa sam zuciyar shi bata kawo cewa ya yi tsinta ba, tunda ya san bata isa daina jin zafin azabar da ya gana mata jiya ba. Shi burin shi kawai ya samu biyan buƙatar shi a tare da ita. Idanuwan shi duka sun limshe yana kallon ta ko ƙiftawa babu. Ita ma shi ɗin take kallo cikin yanayin burgewa tare da son shi da ke ɗawainiya da ita. Tace, "Uncle Shen na," ta faɗa tana narke murya cikin shagwaɓarta. Limshe kyawawan idanuwan shi ya kana ya buɗe su a hankali yana amsa mata cikin muryar shi da ta yi sanyi sosai saboda yanayin da ya shiga yanzu. "Uhum, my Jannat, menene?" ya faɗa yana jan suna. Tsare shi ta yi da ido kana ta ce, "Ka ji daɗi, my uncle? Kana jin daɗi sosai ko?" Ta yi tambayar tana narke fuska. Shi ma dai ita yake kallo kafin ya saki ɗan guntun murmushi wanda ya ƙara bayyanar da kyawun shi. Ya ɗaga mata kai alamar eh, sai kuma ya tuna da ba ta son irin wannan yaron, ta fi so ya magana. Cikin sauri ya ce, "It is so very sweet, my Jannat, na ji daɗi yadda ba kya tunani, har zaucewa ne," ya faɗa yana shafa sajen fuskarta. Maimakon ta yi mishi rigimar da ta saba, kawai sai ta yi murmushi tare da cewa, "Kana min kyau, uncle na, komi naka mai kyau ne, kai ɗin special ne, Uncle Shahid na, zan yi ta yi ma shocking da sosai yadda za ka yi ta yi min ihu kana cewa, 'Oh my Jannat, so sweet,'" Ta ƙara zancen tana dariya har fararen haƙoranta suna bayyana. Wani irin ƙayataccen murmushi ya saki yana shafa sajen fuskar shi tare da ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Alright, my Jannat." "Yes, my uncle." Gaskiya kuwa dole ne na yi ta yi wa Jannat ihu tunda tana so, amma fa my Jannat, ke ce kike rikita ni da salonki har na yi ihun ban ma san na yi ba. Ke ɗin ta musamman ce, matar Uncle Shaidu, komai naki na daban ne, mace ɗaya tamkar ya dubu, abin alfaharin Shahid, Aminullah Shaidu Sale, ya ƙara ce zancen yana murmushi. Kallon shi kawai Jannat ke yi tana jin zantukan shi har cikin kwanyarta kafin ta miƙe kawai ta rungume shi. Cikin salon so da ƙaunar junansa sun jima a hakan kafin ya ɗauki abar shi suka haye sama domin su yi wanka su shirya.
Kana su fito su ci abincin da Isha ta aiko musu. To fa haka rayuwa ta ci gaba da yi tsakanin Shahid da Jannat, soyayya suke bazawa ta bugawa a jarida. A gaban kowa suke, ba sa jin kunyar nuna wa junansu kulawa cikin so da begen juna. Daga ɓangaren Hafiz da Zainab ma, wata iriyar shaƙuwa da soyayya ta ƙara shiga tsakaninsu, haka ma da Ruƙayya. Suna zaune lafiya, kowacce na ƙoƙarin kyautata wa 'yar uwarta, kuma suna ƙoƙari sosai wurin ɓoye kishinsu tare da faranta wa mijinsu. Lubna kuwa tunda ta koma gida ta buɗe wani sabon babin iskanci, ita da Fina da Bash da kuma Dr. Bilal. Kullum idan ta fita gida ba ta dawowa sai cikin dare, duk da ranakun hutu ita ba ta da shi. Yanzu kuwa kullum cikin ƙulla mugun nufi suke yi akan Jannat da Shahid. Abi Daɗi ƙarami da Inna abin ya ishe su, suna so su yi magana akan zancen mutuwar aurenta da wannan iskancin da ta fito da shi, amma sun kasa, san ba za su iya cewa komai ba. Daga gefen Baba Malam kuwa bai ma san abin da ke faruwa ba mutuwar aurenta, dan tun waɗanda aka yi abin gabansu kowa ya kasa buɗe bakin shi, balle a yi wa wani zancen mutuwar auren. Adda Murja ma da Abban Jannat ba su san abin da ya faru a, sai dai a tunaninsu Shahid na zaune lafiya da matan shi, kuma Lubna ta riƙe Jannat amana kamar yadda Ruƙayya ta riƙe Zainab amana. Yau kusan wata 3 kenan da tarewar Zainab, wanda ya daidai da barin gidan Shahid da Lubna ta yi mar. Jannat ta yi wani irin haske da ƙiba sosai kamar ba ita ba, kuma ta ƙara cika kamar wata babbar mace 'yar shekara 22. Ba za ka kalle ta ka ce shekarunta 15 ba a yanzu. Ta yi kyau sosai, komai nata ya ƙara bayyana. Yau tun safe da Shahid ya fita ta koma part ɗin Isha, suna ta sha'aninsu ita da Hamidda da kuma Yusuf da ke biye musu yanzu. Sai yamma lis tukunna ta koma part ɗinta bayan ta shiga part ɗin Anta Habiba ta karɓo kunun aya da ta yi ƙarfe 5:04. Ta shiga part ɗinta ta ijiye kunun ayarta akan dining ɗin babban falo, kana ta haura sama ta yi wanka. Bayan ta fito ta shafa turarukanta masu daɗi, kana ta saka wata riga marar nauyi, ko bra bata saka a ciki ba. Ta fito domin yanzu ba ta son kaya masu nauyi. Falon ta ɗauki wayarta, kana ta koma bedroom ɗin shi, ta zauna akan bed ɗin shi tare da danno contacts ɗin shi. Ganin ya jima bai dawo ba ta ji ko lafiya. Sai ta ji motsi a cikin falon sama. Murmushi ta tare da ijiye wayar ta ce, "Uncle Shahid na, kama dawo kenan, I miss you so much wallahi." Tana faɗan hakan tana matsa filo a jikinta kamar uncle ɗin nata ne. Shi kuwa Shahid yanzu ya danno motar shi cikin gidan, ya dawo a gajiye ya shigo falon Ishi. Suka gaisa sama-sama domin a tunanin shi zai ga 'yar lelen tashi a can. Sai da ya ji Isha na faɗar, "Yanzun nan kuwa Jannat ta fita, ƙila ma tana part ɗin Habiba ko kuma ta koma ƙofar ta, naga kamar ba ta jin daɗi ma." Dan waro kyawawan idanuwan shi ya cikin mamaki ya ce, "Me ke damunta?" Ya tambaya, amma bai jira amsar Isha ba kuma ya fice daga part ɗin ya nufi nasu. Tun a falon ƙasa ya ijiye jakar shi, kana ya haura sama yana faɗin, "My Jannat, my sweet Jannat, kina ina ne?" Ya faɗa tare da tura ƙofar bedroom ɗinta. Sai dai mai turis ya ganin wani saurayi zaune akan bed ɗinta yana faɗar, "Wash Allah, wallahi Jannat kina da daɗi sosai. Ga kayan alatu, gaskiya dole ne na ƙara domin na ji daɗi da kika nuna min na fi wancan tsohon mijin naki," ya faɗa yana shafa fuskar shi. Wani irin waro ido Shaidu ya cikin mugun tashin hankali da ruɗani da kuma firgici yake kallon wannan matashin saurayi.